Dai ni ina ganin ku waɗansu irin mutane ne jahilai, ya za ku ce don mutane ba su da kuɗi mu kore su?
يا قوم.
Ya ku mutane na.
من ينصرني من الله إن طردتهم؟
In na kore su, to in Allah ya kama ni, wane ne zai ƙwace ni a gaban Ubangiji?
أفلا تذكرون؟
Afala tazakkaruna, shin ba za ku yi tintintini ba, ku yi tunani ga maganar da kuke cewa in kore su?
ولا أقول لكم عندي.
Kuma ni ban gaya muku cewa ina da wani
خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Wato ina da wato taskokin Ubangiji a hannuna.
ولا أقول إني
Kuma ban gaya muku ni masanin gaibi ba ne, kuma ban gaya muku ni mala'ika ba ne.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم.
Kuma ban gaya muku cewa Ubangiji
لن يؤتيهم الله
khaira. Tun ɗazu sai yanzu kuka min kabbara. Wannan salon da kuka fito da shi, kai, ni na gaba na fasa karatun kawai. Yanzu na fasa. Yanzu da principal ne yake jawabi da kun saurare shi, amma ni ina yi fara ni nan ga ina ta wa'azi tun ɗazu, ba abun sha ba, ga ba Ramadana ba. Arama ango ne, ban ga wanda ta kawo sadaka ta aje 200,000 ta ajiye nan ba, amma kawai tun ɗazu muna ta karatu, sai yanzu kuka min kabbara. Yanzu da waƙa nake yi da kun manna mini, da rawa na fito nake yi, wallahi tallahi da kun manna min kuɗi.
Tabbas.
Allah kuwa. Yanzu mintunan da na yi nake karatun nan, da rawa nake yi, wallahi da kun manna min kuɗi. Wani ma tsaban tsaban ma ya ga na bata da kyau zai ce, "Kai, amma mala ya iya rawa ba." Dan ya daɗa batar da ni ma, ko kuma wani ya yi ihu a yi tafi, da tafin da za a yi ban san iyakacin shi ba. Amma mare nan ga da yake Qur'ani ne tun ɗazu, kuma da safe ne yanzu, kuma dukan ku kun karya ko ba ku karya ba ne? To bari in gaya muku wani magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan alamomin tashin alkiyama ya zo, wato za ka samu mutane suna wahalan karanta Alkur'ani, ba su so a karanta Ƙur'ani. Akwai mutanen da ko in ba makaranta take zuwa ba, wallahi ba ta karatun Ƙur'ani. A makarantar ne take samun dama ta karanta Ƙur'ani. Kuma ba haka ba ne. Kuna so gidanku yi albarka, kuna so kanku su yi albarka, kuna so ‘ya'yanku su yi albarka, kuma gidan aurenku yi albarka, ku kyautata ma mazajenku, ku daɗaɗa ma mazajenku rai, ku faranta ma mazajenku rai. Abinda mazajenku suka ce ku yi, ku yi. Abinda suka ce ku bari, ku bari. Ga mata sun fara yawa a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kai wani mataki wanda kowaye in zai auri mata huɗu huɗu, sai mata sun rage a duniya. Amma kuma yanzu ana selecting. Duk da haka na Allah ake dubawa. Idan mace ta zama na Allah, Allah zai tankwaro mijinta ta inda ba ta tsammani, Allah ya kawo mata miji da za ta aura. Ku kuma wanda Allah ya baku aure, kuka samu aure a gidan mazajenku, joge mo boɗɗum, ku riƙe jogo gorko mo boɗɗum, wato ku riƙe mazajenku da kyau, ku riƙe shi da ƙarfi. Ƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa idan za ku haɗa kai, ku haɗa kai, kuma idan za ku riƙe igiya na Ubangiji.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ya ce ku haɗa kai, ku mutanen duniya gaba ɗaya, ku musulman duniya, maza da mata, ku haɗa kai gaba ɗaya, kar ku dinga wato rabuwa, wannan su zagi wannan gefen, wannan su kushe wannan gefen, wannan su yi haka. Ku musulmai, in kuka yi haka, wato za ku samu matsala, sai ku karye. Amma in kuka haɗa kai, kuka zama kun zama kun yi ƙarfi. Har waɗansu a makaranta ana mana practical, sai a ce tsintsiya, yanzu idan ƙwayar tsintsiya guda ɗaya, karya shi ba wahala, da ka riƙe shi ko guda ɗaya ne, in kai haka, kai haka, ko kadda ke shi da hannu ma sai ya karye. Amma idan ka haɗa damin tsintsiya, in ka haɗa damin tsintsiya ka riƙe, idan ka riƙe, in aka ce ka karya shi, za ka sha wahalar karyawa. Kenan in mutane suka haɗa kai, ba a samun wato baraka ya buɗe. Kenan idan matan aure, mata ne ko uku ko huɗu, in suka haɗa kai a gidan mai gida, to wata ba za ta samu dama ta zo ta yi gulma ba ma matan, ta haɗa su faɗa, ta ce, "Wance kika zauna hakan nan a cikin kishiyoyi, ba a zama haka fa, kishiyoyin nan sai an tashi tsaye." Munafukan Allah. To a tashi tsaye, dama a sunkuye take tafiya? Eh, ai dama a tsaye take tafiya. Wane ne yake kare mutum?
Allah.
Ango ne kai, ku mishi kabbara. Wannan shine ango Allah Ramma Musa zanzan kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To Allah ya ce ku haɗa kai.